A shirin lafiyarmu na wannan makon, shirin komawa makaranta ya bambanta bana yayin da annobar COVID-19 take ci gaba da haifar da fargaba. Asusun UNICEF ya ba da shawarar ɗaukar matakan kariya da kuma kamuwa da cutar coronavirus da kuma daƙile yadda ake yaɗa ta a makarantu. Za mu dubi a kai. Menene tunaninka dangane da buɗe makaranta a wannan yanayi na annobar coronavirus? Za mu ji ra'ayoyin waɗansu mazauna birnin tarayya Abuja. Sai kuma fasaha da ake sauya fuskar wani da ta wani da ake amfani da ita wajen kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ku biyo mu domin ganin yadda ake yi. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, salamu alaikum, sunana Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin lafiyarmu. Ɗalibai da dama a ƙasashen duniya suna shirin komawa makaranta biyo bayan dogon hutu, sai dai wannan karan lamarin ya zama na daban ga iyaye da makarantu da kuma malamai yayin da duniya ke fama da cutar coronavirus. Rahoton haɗin gwiwa da Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma UNICEF suka fitar na nuni da cewa kashi 43 cikin 100 na makarantu a faɗin duniya ba su da hanyar samun ruwan wanke hannu ko sabulu a shekara ta 2019. Muhimman abubuwa da ake buƙata na kariya. Wannan ya sa su cikin haɗarin yaɗa cututtuka. Sama da kashi ɗaya cikin ukun ƙananan yara, wato kimanin yara miliyan 295, suna zaune ne a nahiyar Afirka.
Da ba haya mai kariya.